Wannan dai kamfanin nasa, shi managing director da 'ya'yan wannan su ne masu kamfanin. Saboda haka su ne dai masu wannan ginin five star hotel ɗin, su ne a kai. Kana kujerar gwamnati, ana turo maka, kai ne mai ba da approval, kai kake ba kanka. Sunan kamfanin Lamash. Ku je ku bincika wanda suke da abubuwa, a bincika da Corporate Affairs Commission, yana nan a Google. Lamash shi suka ba, kuma shi ne dai na sirikin gwamna, kuma shi ne na managing director na KNUPDA. Ina son tambaye ku a matsayinku na iyaye, mu bar musu wannan guri ko mu kwato a al'umma? Hajj Camp, kamar yadda ya faɗa, gidaje 130 ne, ƙananan gidaje wanda alhazai suke zuwa daga arewa su kwana kafin jirage su zo su ɗauke su, ko kuma in sun sauka suna jiran kayansu su zo. Gidaje 130 da masallacin Juma'a da Islamiyya da banɗakuna 75 da kotu da ƙaramin outpost na police. Dare ɗaya, ku je Hajj Camp. Ina roƙon shugabanni su tura wakilci. Akwai shugabanni na wannan guri na 'yan kasuwar Hajj Camp, don Allah a dinga bincike. Aka zo dare ɗaya za a tashe su, suka roƙi a ba su sati 2. Aka ce katafila ta shiga gurin kawai, in mutum ya kwashe ya kwashe, in bai kwashe ba a baje da kayansa. 'Yan kasuwar gurin suka kai ƙara, har yanzu akwai court case kamar yadda na kai ta Daula. Aka tashe su, aka kore su, dattijai da yawa sun mutu. Ku je ku bincika. Aka yi layout, aka sayarwa jama'a. Mun je ana jibi za a fara tashi, ba ruwa ba wuta, wannan rumfunan duk sun yi blowing. So da haka da Allah ya sa ruwa ya sauko a wannan lokaci da alhazai suke ciki, shikenan, ba ban ɗakuna. Masallacin Juma'a aka ba wa filin, ba kuma ba shi aka yi ba, kiransa aka yi, aka ce ga fom ka cike, za mu baka fili. Malam bawan Allah ya yi addu'a, aka cike masa fom, za a bashi. Zuwa yau malam bai ga allocation letter ba. Zuwa yau da nake muku wannan magana, shi ya sani, zuwa yau bai ga wannan takardar an bashi wannan fili ba. Amma gashi an buɗe fayil da sunansa, shine mai mallakar wannan guri. Kuma an ce za a yi filin wasa wanda yake na zamani, ɗakuna na motsa jiki, in ba ka son na gudu ka zo ka hau wannan guri ka motsa jiki. Kuma babu wata hukuma da take ita za ta ba da wannan fili sai hukumar raya birane ta KNUPDA. Kuma wanda zai sa hannu ko wanda ya sa hannu ya ce ya ba da gurin, sirikin wanda ya rantsuwa da Alkur'ani ne, ya ce ba sai zai son zuciya ba, ɗan matarsa ne, mijin matarsa ne. Saboda haka shi ya sa shi aka tura wa fayil, ka ba mu shawara ko mu ba da wannan guri ko kar mu bayar, a matsayinka na managing director na wannan hukuma. Kuma shi ya rubuta a maimakon gwamnati, ya ce wannan guri mun ba da shi a yi aiki. Aka ce to Malam Liman kai aka bawa. Daga baya aka zo aka rubuta wata takarda ta yarjejeniya, aka ce Malam Liman ne ya rubuta. Wannan fa ya shafe ku fa. Malam Liman shi ya rubuta takardar, wannan fili da aka bashi Ya sayar wa wani. Saboda haka daga yau duk wannan abin da za a yi a wannan guri, kada a ƙara sa sunansa. Ga sunan da suka yarjejeniya ya sayar, shi ne yanzu dai dinga harka da kai. Ku ba mu shawara, me ya kamata mu ƙwato wa al'ummar jihar Kano abinsu, mu kare martabar wannan liman wanda yake ɗan uwanku ne, ko mu tozarta shi? Idan muka shiru, mun tozarta shi ko ba mu tozarta shi ba? Idan muka yi shiru, wannan Alkur'ani da muka yi rantsuwa da shi, mun karya alkawarinmu ko ba mu karya ba? Tun da na gaya muku na miliyan 21 ne. Kuma wannan shi manajin daraktan, kamfaninsa shi yake wannan harka, kuma wannan ownership ɗin na ƙarshen na ɗan mai dukan ne. To shin ku ne iyayen ma addini?